A cewar kafar labarai ta Count Offside, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana son ba da ɗan wasa Rodrygo Goes haɗi da ɗan wasa Camavinga da ma kuma ƙarin kuɗi da ya kai euro miliyan 40 domin ɗaukar ɗan wasan Manchester City Rodri. Sai dai a cewar rahoton, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta ƙi sauraron kowane tayi daga ciki da aka gabatar mata akan ɗan wasa Rodri. Ita kuwa Sport Kida ta rawaito cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shiga cikin zaura wanda suke son ɗaukar ɗan wasa Kolo Muani a ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ɗan asalin ƙasar Faransa. Randal Kolo Muani mai shekaru 26 har yanzu yana da kwantaragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Sai da kuma ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG suna shirin rabuwa da juna, wato su raba gari cikin yarjejeniya da amincewar juna. Ya yi zaman aro a bara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, kuma Juventus ɗin na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan. Sai dai kuma matsalar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus shine kuɗi, tana ganin cewa kuɗi shine babban ƙalubalen ta wajen ɗaukar ɗan wasan. Caught Offside ta bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, Inter Milan da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle da Tottenham Hotspur suna sha'awar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Gabriel Jesus. A wani rahoton kuma, Gabriel Jesus tuni ya nuna sha'awarsa na son komawa gida domin buga wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo, wato yana son komawa gida ƙasa Brazil ci gaba da fafata wasansa a can. Ita kuwa kafar labarai ta Republica ta rawaito cewar ɗan wasa Donnarumma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG na dab da rabuwa da ƙungiyar. Sai dai a cewar rahoton, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray da ƙungiyoyin ƙasar Saudi Arabia, Manchester United, Manchester City har da ma Chelsea na sha'awar ɗaukar ɗan wasa Donnarumma mai tsaron raga. Shi kuwa Fabrizio Romano ya rawaito cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato Sunderland sun cimma yarjejeniya akan ɗaukar ɗan wasa Granit Xhaka. Kuma tuni Xhaka ɗin ya amince da koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland, inda ɗan wasan ya yarda da kwantiragin da zai kai shi har zuwa watan Yunin shekarar 2028. Sannan ɗan wasan an cimma yarjejeniya akan cinikin ɗan wasan ne akan euro miliyan 20. Yanzu haka a cewar rahoton ya shilla a jirgi domin zuwa wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland wanda ake mata laƙabi da Black Cats. A baya dai an so samun takaddama tsakanin Erik ten Hag, sabon mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen, da kuma agent ɗin ɗan wasa Granit Xhaka. A yayin da Erik ten Hag ya nuna rashin yardarsa na barin ɗan wasa Granit Xhaka ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland, wanda aka samu kace na ce, amma dai yanzu komai ya wuce, kasancewar ɗan wasan tuni ya yarda da kwantiragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sunderland, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen za ta karɓi euro miliyan 20 akan ɗan wasan.